Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabu. Dan Allah Muntari, ka yi haƙuri, wallahi na tuba, ba zan sake ba. Ta faɗa tana kuka sosai. Sakar min ƙafa kafin na zubar miki da haƙora. Maman Aisha, dan Allah zo ki saka baki, ki taya ni ba su haƙuri. Ni'ima ta faɗa tana kallon Rukayya da take ƙoƙarin shiga ɗakinta. Kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma can ta ce, ka yi haƙuri to Abban Zi. Ba ruwanki Rukayya, ba ruwanki a wannan maganar. Ki bar ni da yarinyar nan, kin san mai na ganta tana yi kuwa? Kama ta yi fa tana biya wa kanta buƙata da hannunta. Murmushin gefen baki Rukayya ta kana ta ce, ai laifin ka ne Abban Zi, ba laifin Ni'ima ba ne. Daman a yanda kake ba kowace mace bace za ta iya haƙura ba. Kai kawai ka kwanta barci, ko kusantar mu kai baka da damuwa, daga buƙatar ka ta biya shikenan, baka damu da buƙatar mu ba. Ai ba haka ake ba, kila abin da kake min ita ma shi kake mata. Gaskiya ka gyara. Ke kuma Ni'ima kin yi wauta, waye gaya miki haka mafita ce? Wannan jefa kai a masifa ne. Don haka ki daina, in kin ga ba za ki iya jurewa ba ki nemi ya sawaƙe miki ko kuma ya nemi maganin matsalarsa. Ni kin ga da na ga irin haka ta faru da shi, gashi nan da kaina nake haɗa masa magani. Wannan karan ma ban san matsalar ta dawo ba, da ba zan zuba idanu ba. Nan dai Rukayya ta sa baki ta basa haƙuri sosai, ya sauko ya ce gobe ta koma gidanta. A nan Ni'ima ke neman yafiyar Rukayya, ta faɗa mata ita ta hana sayi mata komai lokacin biki, kuma ita ta ce ya koma ba ta kuɗin cefane don kawai ta ga ta ƙuntata mata ta bar Muntari. Rukayya ta ce ta yafi, Allah ya yafe musu baki ɗaya. Haka suka koma rayuwarsu abin burgewa, suke zumunci sosai ta waya, sukan ziyarci juna ma lokaci bayan lokaci. Gaba ɗaya Abban ya daina wannan fushin nasa. Rukayya ta haifo santalelen ɗanta namiji. Har a lokacin Ni'ima bata ƙara samun wani cikin ba bayan wanda ta zubar. A ɓangaren gidan Alhaji Ibrahim kuwa, washe gari tun safe ya bar hotel ɗin da suka kwana da mama, yana tare da kwamishinan 'yan sanda na nan jihar Lagos. Ana bincike, da ƙyar aka samu su Sama'ila suna gab da barin Lagos. Sai sannan Alhaji Ibrahim ya koma hotel wajen mama, ya bar 'yan sanda su gudanar da bincike. Sannu da zuwa Avan Twins, mama ta faɗa sanda ta katse wayar da suke da Rauda. Yauwa, sannu da hutawa. Kin ci abinci dai ko? Ai kai ma ka san ba zan ci abinci ba sai ka dawo. In na ci kai baka ci ba mai kenan, bare na san yadda kake cikin damuwar nan, ba lalle ka iya ko shan ruwa ba. Damuwa ta zo ƙarshe Maman Twins, an kama waɗanda suka shiga gidan, motocin ma na hannun hukuma, za su gudanar da bincike. Mutanen mugaye masu laifin baki ga abin tausayi ba Maman Twins. Da aka je gidan da suke za a yi bincike, baki ga matan da aka samu a gidan ba. Daga cikinsu wata ƙaramar yarinya ta fi bani tausayi. Ta ce a Kano take, son kuɗi irin nata ya sa ta bar iyayenta ta biyo sanan, bata san abin da yake aikatawa ba. Tsawon shekaru 5 ya ajiye ta a gidan, ya maida ta kamar matarsa. Ta ce sanda duk ya buƙace ta yake zuwa, duk sanda ta yi yunƙurin guduwa ba ta samun dama saboda gidan cike yake da masu tsaronsa. Kin ga hoton yarinya, in na koma zan ba da cigiya a gidajen talabishin ko za a dace iyayenta su ganta. Mama ta leƙa fuskar wayar Abban Twins da ta zaro idanu ganin fuskar Amira. Wayyo Allah, mai zan gani? Amira ce Abban Twins, wannan ai Amira ce. Kin santa ne? Ina kika santa? Su waye iyayenta? Unguwar mu ɗaya, ƙawar Rauda ce sosai, kafin aka wayi gari ta gudu ba a san inda take ba. To masha Allah, abin ya zo da sauƙi, idan an gama binciken su sai mu tafi da ita a miƙa ta a hannun iyayenta. Allah ya kyauta, mama ta faɗa. Wayar Abba ce ta ƙara, ganin sunan kwamishina ya sa yi saurin ɗaga kira. Ba damuwa CP, a yi abin da doka ta tanada, a je a kamo su. Yana gama faɗar haka ya katse kiran. Atika kam tun bayan fitar mama da Abba sai gaba ɗaya jikinta ya sanyi, ta yi nadamar abin da ta aikata. Ta duba wayarta ta ga bata nan, ba tantama har wayar duka barayi suka ɗauke. Ta yi kuka sosai, baƙin ciki ya sa a nan wajen ta yi barci, barcin da rabinsa duka a wahala ta yi sa. Bata shiga tashin hankali ba sai da ta wayi gari ba ta da ko biyar, ga azababbiyar yunwa da take ji. Da ƙyar ta iya leƙowa bakin gate, ta bi gidajen layin da kallo gaba ɗaya, ba da gidan da take harka da mutanen gidan, bare yanzu ta shiga ta roƙe su su bata abinci. Lallai zama da mutane lafiya ma yana da rana. Ciki ta koma ta yi kuka sosai, idanunta har zafi zafi suke. Tana cikin kwanciyar hankalinta zuciya ta ja mata, ta tona wa kanta asiri da rana. Yunwa ta gama cinye ta, har wani duhu duhu take gani. Yan sanda suka zo suka tafi da ita wajen su. A can ta tarar da Hajiya Luba wacce ke ta kuka jin abin da Sama'ila ke gayawa mijinta. Nan take mijin ya bata takardar saki, ya ce in an sallame ta ta tafi wani gidan ba nasa Ba. Duka masifar da Luba ke yi wa Atika bata ce mata komai ba, ita burinta kawai a bata abinci ta ci. Sai yamma Abba ya je station ɗin, aka kashe magana, aka basa mukullin motarsa da ta Atika, aka sallami Atika da Luba, aka bawa su mama Amira wacce ke ta kukan murnar ganin mama a inda bata yi zato ba. Su Sama'ila kuma aka tsare su saboda ana tuhumar su da laifuka daban-daban. Abba ya sa motar Atika a kasuwa aka saida ta, ya bata kuɗinta, ya haɗa ta da direba ɗin da zai kai masa motarsa Kano. Suka tafi tare da Atika. Ana zuwa Kano aka sauke ta, ta nemi motar Jigawa ta shiga da kuɗin motar da Abba ya bata. Ta yi amfani ta sai ƙaramin gida, ta kama 'yan sana'o'in hannu, tana ta neman yafiyar Gwaggo, mama da Abba. A ɓangaren Aliyu Kwasayit, jikin mama ba sauƙi, lokacin biki har ya wuce ba wanda ya sake ɗaga maganar, kowa ta lafiyar mama yake, wacce kullum ke shan ledar jini guda. Daɗi har ya fara shirin fitar da ita ƙasar waje. Ana ta shirye-shiryen gaba ɗaya. Sayyid baya cikin nutsuwarsa, dan ma Rauda na kwantar masa da hankali a koyaushe. Tunda mama ta kwanta a hospital, Anisa ko sau ɗaya bata taɓa zuwa ta duba mama ba, sai yau da Abba ya cika ta da faɗa. Sun gama shiryawa ita da Aisha za su tafi, Anisa ta shiga ɗaki tana waya. Aisha jin shiru shiru Anisa bata taho sun tafi ba, ga yamma na kuma yi, yasa ta doshi ɗakin ta kira ta, in kuma ba za ta ba ta gaya mata ita ta tafi. Magana ta fara ji ƙasa ƙasa, hakan yasa ta ƙasa kunnenta ta ji mai ake faɗa. Ya zama dole ki yarda da sharaɗin mu a wannan karan, ki zo da gaggawa, aljani na buƙatar ki. Haba shugaba, wai mai yasa ne duk ba ku faɗa min waɗannan sharuɗan ba tun a baya, sai yanzu za ku yi ta bijiro min da wasu dokoki da ba zan iya ɗauka ba? To kuwa za mu sa aljanu su ɗauke ki. Zo su ɗauke ni, an gaya muku tsoron ku nake ji? Kun ce na ba da jini na, na ce ga na surukata nan, amma kun ki aika ta lahira, kun tsaya sai wasu dokoki kuke gaya min. Ina nan a gidanmu, ku zo ku ɗauke ni, kar ku fasa. Cak Aisha ta tsaya jin maganganun Anisa, ta dafe ƙirji, can kuma ta fice daga gidan da gudu tana kuka. Jini jini fa ta ji Anisa tana faɗar ta ba da. Da ƙyar ta tsaida Nafef ta hau, sai da ta shiga ta kira lambar Aliyu, cikin kuka take magana. Yayi Sayyid, kana ina? Ina gida na Aisha. Lafiya, mai ya faru kike kuka? Bari na ƙaraso zaka ji komai. Wasu irin halittu Aisha ta fara gani suna mata gizo nan cikin Nafef ɗin. Da sauri ta fara ambatan sunan Allah tare da sauran kunna karatun Alƙur'ani a wayarta. A hankali take bin karatun Suratul Baqara cikin ƙira'ar Abdullahi Abba Zaria. A ƙofar gidan Alhaji Sarki Nafef ya ajiye ta, ta basa kuɗinsa, ta shiga gidan da sauri. Kai tsaye fat ɗin Aliyu ta shiga, ta zayyane masa komai da ta ji na wayar da Anisa ke yi. Numfashi ya sauke kafin daga baya ya yi magana. Shikenan Aisha, akwai abin da zan yi, insha Allah mama za ta dawo normal. Ke ma ki riƙe addu'a sosai, bari mu je Islamic chemist. Tare suka fita shi da Rauda da Aisha, ya gama siyan komai da yake buƙata, suka nufi hospital ɗin da mama ke kwance a can. A cikin sarkin farko da Aliyu ya fara ma mama amfani da wasu magunguna da Zamzam da ya tofawa wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Kafin kwana 3 sai ga mama ta warware, sai rama kawai da ta yi. A ran da ta dawo normal, a ranar kuma Anisa ta kwanta cuta magashiyan, aka rasa gane kanta, sai a lokacin da aka je hospital sannan ummanta da Aisha suka san tana da juna biyu. Sannan umma ta yi kuka sosai, baba sai masifa yake, duk a ganinsa sakacin umma ne ya ja komai. Aliyu sosai ya tsaya wajen ganin Anisa ta samu lafiya, da kanta ta ba su labarin shigarta ƙungiya har ma da cikin da take ɗauke da shi. Tana kuka sosai da nadama. Bayan sun koma gida, kullum ba ta iya barci, shugaba take gani riƙe da zungureriyar wuƙa yana nuna ta da ita yana faɗin shine ajalinta. Rana ɗaya aka wayi gari da gawar Anisa. Mama aka gama zaman makoki bata je gaisuwa ba. Wata irin ƙauna take nuna wa Rauda, ƙauna ta musamman sosai take kula da ita, musamman sanda ta lura Rauda na da ciki. Duk wani abu da Rauda ke so da kanta take mata, in ka gansu kamar ba surukarta ba, tamkar diyarta haka ta ɗauki Rauda. Koyaushe ta tuna irin abin da ta rinƙa yi wa Rauda sai ta yi ta neman yafiyarta. Zuwan da Rauda ta yi bikin Ammar, a nan ta ga Amira suka rungume juna suna kukan ganin juna da labarin bayan rabuwa. Da ƙyar Aliyu ya bar Rauda ta yi sati a Kano ta koma Abuja. A cewarsa baya iya barci in ba ta kusa. Rauda ta haifo ɗanta kyakkyawa wanda ran suna yaro ya ji sunan Abdallah, wanda suke kira da Jiniyo. Suna da sati 2 aka yi bikin su Jalila da Aisha. Watan Abdallah 3 Rauda ta kuma samun wani cikin. Sanda ta sanda cikin na wata ɗaya kuka ta rinƙa yi sai an zubar da cikin. Yaya za ta yi ga rainon Abdallah ga na ciki? Bata taɓa ganin zallar ɓacin ran Aliyu ba sai sannan. Rigima sosai suka yi har sai da mama da momi suka shiga ciki aka lallaɓa Rauda. Abdallah Jiniyo na da shekara guda Rauda ta sake Haifo santalelan ɗanta namiji wanda aka yi wa Abban Rauda takwara. Cikin shekaru 6 da auren Rauda da Aliyu, Allah ya albarkace su da yara biyar: Jiniyo, Khalil, Sajid, Zainab mai sunan Momi da suke kira da Moda, sai Hafsat mai sunan Maman Rauda da suke kira da Sawwama. Mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Yanayin Rayuwa wanda Mamin Yusuf Dabo ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labarin ya zo muku. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya haɗa mu da su. Kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana. Fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka bibi wannan littafi daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa. A madadin jagoran shirin Zainab Abdulrahman mai agogo, sai wanda ya taimaka littafin ya iso gare ku, Mustapha Abdulrahman, Khadija Bashir da bai nake cewa kasance da mu don jin mu ɗauke da wani sabon littafin.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.